Wata rana kallonsa kawai ne ya mare ni. Har ya gama cin abincin nan muna aikin kallonsa har ya fita bai sani ba. Da wuri muka yi bacci da daddare saboda gajiyar hanya. Ba mu iya baccin safe ba, da wuri muka farka. Bayan na yi da sallah asuba fitowa ne Rabi ta ce ina zaki da sassafen nan? Gidan nan ba a tashi da wuri. Ni dai kin san tun daga kallon wani fim ɗin Indiya na ga suna exercise, ni ma shikenan na koya. Kullum da safe haka nake, ga shar abin ya zama idan ban yi ba bana jin daɗi. Sauro ta ce a yi lafiya, wanke-wanke da shara ma ya ishe mu motsa jiki. Ficewa ne da tsangalalliyar rigata da gudun tsiya, na fito kamar guguwa. ‘Yan mazan gidan na gani suna ta motsa jiki suna tsalle da ɗan gudu a cikin ƙaton gidan. Girman gidan ya isa ba sai an fita ba. Wani na hango cikin fararen kaya riga da wando. Kaya na motsa jiki yana ɗan gudu kaɗan. Ni kuwa na shararo da uban gudu na wuce shi kamar iska. Mamaki ne ya kama mazan gidan domin sun san kan matan gidan ba wacce take motsa jiki. Ni kuwa ban kula su ba, idan na kwasa da gudu sai na kai ƙarshen gidan zan dawo, na kai na dawo. Daga nan na dawo cikin mazan nan na fara tsalle-tsalle. Tsabar jin kansu babu wanda ya ko kalle ni. Kowa harkar gabansa yake yi. Su ƙirga suke yi suna 1 2 3 4 da sauransu. Ni kuwa dan su ce ta gari ce sai bana kirgawa, sai dai na fara cewa subhanallahi ɗaya, subhanallahi biyu. Haka nake yi. Wani cikin mazan ne ya galla mun harara ce wannan daga ina haka? Ko a dangin ɗan gari ban santa ba. Sauran suka ce ni ma haka yar ƙauye ce, ko aiki ta zo yi oho. Fuad ne ya ja tsaki tare da komawa ɓangaren sa irin na dame shi ɗin nan. Sai da na gaji sannan na koma cikin ɓangaren Nene. Ɗakin mu na shiga na ce Saude, rana ta yi, ku zo mu je gaida masu gidan mu taya su aiki kar a gaba mu da tarbiyya. Rabi ta ce akwai masu aiki ba abin da za a ce mu yi. Na ce ba tarbiyya ba ce ka zo gidan mutane ka kwanta ko ba sa so, ya kamata mu ɗan yi wani abu. Saude ta ce wallahi tsinke ba zan ɗauka ba, da wulaƙanta min da suke yi. Rabi ma ta ce ba aiki ne ka ni ba. Ni kuwa na ce zan yi ni dai. Ai ba ki da zuciya ke Saude, ai ba ki da zuciya ne ke, Saude ta furta. Na ce i ni ba abin da ya dame ni. Fitowa muka yi ne muka fara gaisarwa ta amsa da fara'a ta ce Rabi kin san ko ne ce ta ce Rabi kin san Abi yana gari, ku je ku gaida su. To muka ce muka fito. Rabi ta ce wannan gidan ko an gaishe su ba ruwansu, ba su da mutunci, ni ba zan ɓata lokaci na ba. Ita ma Saude ta ce ni ma haka wallahi. Ni kam na ce ki raka ni Rabi sai ki dinga tsayawa a waje ina gama sai mu fito. Haka kuwa aka yi muka tafi. Ɓangaren Abi muka fara zuwa, Rabi ta ɓuya daga waje. Ni kuma na shiga ciki a hankali. Sa'a na ce yana zaune a falo shi da wani abokinsa babban mutum suna magana akan siyasa. A hankali ne sallama cike da nutsuwa. Da ke maza ne a mutunce suka amsa min. Abi fari tas mai kama da Fuad ya ce ƙara so mana. A gaban su na durƙusa tare da gaishe suka amsa. Abi ya ce ne na ce ta yi baƙi ko su Rabu ne? Na furta ina Rabun? Ya tambaya. Na ce tana cikin gida bacci suke yi, za su zo su yi ma godiya. Godiya ya bin na miƙe na fita. Amsa mun yayi ya ce ne na ta ce mun yi baƙi su Rabu ko? Ina furta ina su Rabun? Ya tambaya. Na ce tana gida bacci take yi, za su zo su gaishe ka. Godiya ya min na miƙe na fita. Ina fitowa muka shiga ɓangaren matar da suke kira da Umma. Umma fara ce tas kamar Balarabiya, suna mugun kama da Fuad. Ina shiga da fara'a sai na ganta a dining tana haɗa tea. Fuad na gani kwance a wata arniyar kujera three seater, yana kwance ya miƙe. Tsoron shi ne ya kama ni saboda akwai kwarjini. Wani uban kamshi yake zuba sanye cikin tirikwata da t-shirt maroon. Ya yi kyau yana uban sheki. Umma ce ta kalle ni da fara'a ta ce shigo mana baƙuwa. A nitse na ƙarasa gabanta tare da rukusa har ƙasa na ce ina kwana. Lafiya alhamdulillah, ya gajiya. Ina su Rabu fa? Karya ne mata na ce ba su tashi daga bacci ba. Idan sun tashi za su zo su ma su gaida ki. To na gode, dattijuwar ta furta. A tsorace na koma gaban uban yanga da takama yana latsa waya.
Shi ma duka ne na ce ina kwana. Shiru ba amsa. Na sake cewa ka tashi lafiya? Nan ma shiru. Na ce Allah ya sa ka yi ni cikin ƙoshin lafiya, Allah ya raba ka da duniya lafiya, ya sa ka mutu kana musulmi. Allah ya sa idan ka mutu ka kwanta a kabarinka. Allah ya sa a kabarinka ba kunama ko maciji wanda za su dinga galla maka cizo. Allah ya raba ka da kiyashin lahira da tururuwa tare da sauran lahira. Ka san sauran lahira shi ba malaria yake zuba mutum ba, kansa ce take kama mutum a kabari saboda gubar jikinsa. Fuad yana jin ta dariya ta kama shi amma ya danne a basa da kyar. Ita kuwa Umma cewa ta tashi ki ƙyale wannan ba kula ki zai yi ba, an gode. Mikewa ne na fita. Rabi ta ce kin gani na faɗa miki wallahi gidan nan ba su damu da gaisuwa ba. Kina bata kanki lokaci a banza. Umma kuwa Fuad ta lulluɓe ta faɗa. Haba abban momi, yanzu ka kyauta kenan? Ni wallahi bana son wannan halin naka sam. A yi wa mutum shaida kirki ai arziki ne. Ko mutuwa kai zaka samu yabo wajen mutane, amma kowa ya zo gidan nan sai ya tafi da sunanka a baki. Bana son iskanci wallahi. Mikewa yayi zaune ya ce Umma I'm sorry idan ranki ya ɓaci, ni bana son magana ne. Haka Allah ya yi ni. Ka ɗora a kanka dai, gaskiya ka gyara. Shikenan zan gyara, ki haƙuri, ya furta tare da mikewa ya isa dining ɗin. Faɗin wacce ake kira da mama na shiga, ita ma faɗinta sai wanda ya gani ya tsaru. ‘Yan mata su huɗu na iske a ɓangaren sun sha gayu suna ta faman danna waya ma kama ka. Suna gani na suka fara tuntsira dariya, irin ‘yar ƙauye ɗin nan suna kuskus. Ko a jikina ni ba komai ke ba na haushi ba. Mama ce ta fito ta sha shadda tana wani taku ɗaiɗai. Tunda ta gani take wani ɓata rai tana min kallon wulakanci da ƙasƙanci. Har ƙasa na duka tare da gaisar da ita amma sai ta daka min tsawa. Tashi ke bana son gaishe-gaishe nan naku na mutanen ƙauye. Ba abin da kuka sani sai gaisuwar jahilcin banza. Idan na sake ganin ki a faɗina sai na sa an zane ki, shegun yara. In banda rashin mafaɗi, mu ba mu san ku ba, amma kun biyo wata ƙawa kun zo wajen dangi. To, kun zo wajen dangin Rabu ko? To ƙawarta kuma ba mu da wata dangantaka kirki da ita. Daga an ga masu kuɗi sai a fara kalan dangi. Ɗan matan suka shege da dariya suna tafawa. Rabu tana daga wajen bakin ƙofa tana jin komai. Tana min Allah ya ƙara. Mikewa ne na fito, Rabu ta dinga min dariya amma ban kula ta ba. Kuma ko a jikina. Ɓangaren babbar su muka shiga, uwar gida Momi ita ma wasu 'yan mata da maza biyu a sashinta suna karyawa a dining. Sallama ne suka amsa, ko kallo na ba su yi ba, na durƙusa na gaishe su amma da ƙyar Momi ta amsa tana wani ɓata rai. Sumi sumi na muke na fito muka koma fat ɗin ne nan ƙauye. Abin da muke so shi muka karya da shi, muka goge bakinmu da tsokar nama. Bayan mun yi wanka mun ci kwalliyar mu ta mutanen ƙauye. Na samu ne na ce dan Allah dan ara min wayar ki zan kira iyata na faɗa mata mun iso lafiya. Nene ta ce rufa mun asiri, baki ji sunana ba ne nan ƙauye? Ai ni tsoron waya nake yi, ban taɓa siye ba, an siya mun ma na ki karɓa. Haka kawai ni tsoronta nake ji. Dariya muka yi ne ta ce je ki ɓangaren Umma, ita ce kaɗai mai mutunci a gidan nan, ita za ta ara miki wayarki ki kira babar taki. To na furta muka tafi tare da Rabi da Saudi. Shiga ɓangaren Umma muka yi muka iske ta ta sha wata Arabian gown ta manyan mata masu ji da kansu, sai sheki take yi. Fuad ne ya shigo cikin wani ɗanyen yadi brown, ba ƙaramin kyau ya yi ba. Agogon shi apple, takalmin sa kam irin half cover ɗin nan ne mai arnan kyau. Da alama unguwa za su fita. Idanuwansu masu mugun kyau ya zuba cikin nawa. Nan take wani tsoron sai ya sake kama ni, da sauri na janye ido na tare da furta sannu oga. Duk na ruɗe sai na kasa tambayar abin da ya kawo ni. Kawai na ce sai an jiman ku. Muka yi waje a tsorace. Fuad ne ya kalli Umman sai ya ce Umma, wannan ba yan uwan Abi ba ne. Rabu ce yar uwan Rabu ce tare da ƙawayenta su biyu, cewar Umma. Amma ana kallon suna yawo a gidan nan daga tsaman kaya. Ni wallahi idan na gansu amai ne ke taso min. Ko a sallame su koma a ƙauye? Zuciya ni dai a sallame su koma ƙauye, zuciyata tashi take idan na gansu. To, mutan ƙauye ya za ka yi da su idan za su tafi? Yaran nan mata ba za su ba su kwancen kaya ba.
Umma, ni ba na son ina gilmawa a gidan nan, ina ganin ƙazamai suna mana yawo a gida. Ga kuɗi a ɗinka musu sababbin kaya. Murmushi Umma ta ce, to sannan Alhaji mai kuɗi. Murmushi ya yi ta karɓi kuɗin ta zuba a jakarta suka fita. A cikin 'yan matan Umma ta kira Wika Khalisat saboda ta ga ta ɗan bisa hankali. Kuɗin ta miƙa mata masu yawa, ta ce gashi in ji yayan ku. Direba ya kai ki shopping mall ki siyo yaran nan da suka zo kaya, ko kala shida shida ne. A kai a ɗinka musu, ki karɓi wannan nasin da suka zo da shi ki zuba a shara. Khalisat ta ce oke Umma, da lafiya. Fuad wanda tuni ma ya shiga rantsatsiyar motarsa direba ya tuƙa su suka fita. Ni kuwa ne na kalla na ce ne wannan wani aiki za mu yi miki ne? Yayin ta ce duk yan aiki ne ke yi, ba abin da zaki sai dai ku ci ku sha ku huta. Na riga na saba da yin aiki, duk jikina ciwo yake yi saboda ban yi aiki ba. Ɓangaren mu na koma na shiga cikin yan aikin gidan muka gyara ɓangaren tare, suna koya min yadda ake amfani da kayan aikin yan gayu. Har girki ina kicin ɗin na taya su suka yi. Cikin su suna cewa Fuad ɓangaren sa yayi datti amma ya ce baya so muna shiga masa ɓangare mu dinga faɗa wa ƙannansa su za su riƙa gyara mishi. Ga su yan matan ba su da mutunci. Cikin su wata dattijuwa ta ce cap, ai wallahi in dai ba da kansa ya faɗa musu ba, ba za mu faɗa ba, sai su zage ka duk girman ka. Ina jin su na ce ni zan je na gyara masa kafin ya dawo na gyara na gudu. Ko kuma sai ku ce ƙanwarsa ce ta gyara. Yan aiki suka ce ke wannan fa bai san mutunci ba wallahi. In ya kama ki a ɓangaren sa sai ya ci mutuncin ki. Na ce ni ina ruwana. Ni wani cin mutunci yana bani haushi ne, shi ya ga duhu. Jikina ciwo yake yi, aiki nake neman yi. To ki yi sauri, ƙarfe 4 zuwa 5 yake dawowa daga ofis. Cikin an aikin tasu wata taraka ni ɓangaren sa. Subhanallah, ban taɓa ganin haɗuwa irin ta ɓangaren Fuad ba. Aljannar duniya. Sai dai ya ɗan yi kura saboda ba kullum ake gyara mushi ba. Komai nashi ba irin na sauran ba ne, nashi na daban ne. Ta asubu da taraka na gurguje ta nuna min komai da yanda ake amfani da shi ta fice. Bedroom ɗinsa na hawo gyara mushi. Da yake gadon irin mai tayan nan ne, cikin ƙanƙanin lokaci na canja mushi wajen zama yanda zai yi kyau. Ba ƙaramin kyau ba, ni kaina ban san na iya gyara ba sai yau. Kayan shi ma da aka karɓo daga wanki sai da na shirya komai na gyara su yanda ya dace. Sai da na gyara komai har kuɗaɗen da na gani masu uban yawa a ƙasan fulo na maida su yanda na gansu. Kayan ƙamshi da aka nuna min na saka kala-kala tare da kunna AC. Na shiga toilet nan ma na ci uban gyara. Abin nawa har ya wuce gona da iri kamar mai aljanu haka na dinga dirje ko ina. Sai da ya dinga sheki yana ɗaukan ido. Sannan na shirya kayan wankansa na saka abin ƙamshi na fito. Falon shi na gyara su ma kujerun na canja musu tsari kamar wata wacce ta taso a birni. Kicin da ko ina lungu da sako ya sha gyara. Nan ma kalar ƙamshin shi daban na kulle ko ina tare da kunna AC. Na fito da sauri, ina fitowa na hango shi, shi da direba sun fito da ledoji a hannunsa, yana tafiya cike da isa. Da sauri na fara gudun ɓuya kar ya ganni. Na fito daga ɓangaren sa. Ganin zai tarfa ni sai na faɗa bayan fulawa da ke jikin ɓangaren sa. Zuwa ya ta kusa da ni zai wuce. Sai ji ne ya ce ta abin da na rasa a ɓangare na ke ce. Baki na buɗe cike da tsoro na miƙe nan take da gudu na koma ɓangaren ne. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.
Assalamu.